Idan mutumin da yake bibiyan al'amarin Sheikh Sani Khalifa ya san an zalunce shi kuma an cuce shi. Shafin Sheikh Sani Khalifa, ko kuma mu ce shafin su na wato Fityanul Islam, sun rubuta cewa shin Sani Khalifa yana raye? Sai suka ci gaba da cewa bayan labarin da 'yan uwa suka samu ɗazu da cewa wato hukumomi da kotu ta yi wa wato umarnin su kawo Khalifa Sani a kotu a ranar wato 18 ga wata na wato Fabrairu shekara ta 2026, amma suka ƙi biyayya ga wannan umarni har suka wato zo da manyan lauyoyi wato SAN SAN, sannan suka shigar da wato martani wanda ake kira da wato court appeal. Wato wannan ne ya sa jama'a suke zaton shin ko dai Khalifa baya raye ne. Mutane suna ta neman sauyi a bayani ko kuma wato jin ina al'amarin ya kwana game da Sheikh Sani Khalifa da ci gaba da tsare shi da sojoji ke yi. Sai wato ya ji bayani a ƙasa, ma'ana wannan tambayan da mutane ke yi ne, wato shi ne ya wallafa yake bayani a kai, zai yi ƙarin bayani. Sai yake cewa alhamdulillahi, Khalifa Sani yana raye, an sani wato an san inda yake, kuma zai fito daga wannan jarabawar in Allah ya so ya yarda da izinin Allah. Sai ya ce yau an rantsa wato an rantsar da sababbin alƙalai guda 14 kamar yadda babban kotun tarayya. Wannan ne dalilin da ya sa ba a samu wato an zauna domin sanin halin da shari'ar take ciki ba, don haka aka wato ɗaga zaman ƙarar har zuwa ranar 24 ga wannan wata insha Allahu. Sai ci gaba da cewa babban ƙalubalenmu shine wato shakka babu akwai wato waɗanda suke da nufin cutar da Khalifa da Tijjanawa daga cikin ma'aikatan gwamnati da kuma wato malamai daga cikinmu saboda manufarsu na siyasa da neman duniya, kuma duk mun san su da sunayensu, ba za mu wato kama sunayen ko zuwa yanzu ba, wato ma'ana ƙila sai nan gaba kenan. Sai suka cewa tabbas Khalifa zai fito, amma yaushe ne? Dole mu ci gaba da addu'a da kuma neman Allah ya gaggauto da fitowarsa. Wannan shine abin da ya wallafa ko kuma suka wallafa a shafinsu na Fityanul Islam. Wato kamar yadda kuka sani, mataimaki ne wannan na Fityanul Islam, shi Sheikh Sani Khalifa kenan, wanda kuma al'amarin ta faru da shi. To a nan nake so in yi magana a ƙarƙashin waɗannan abubuwan da duka akwai buƙatar a yi nazari a kansu. Shi ne cewa akwai waɗanda suke da wato wani mugun nufi da Sheikh Sani Khalifa. Wannan zahirin abin da in ka kalla za ka ga cewa eh, babu shakka da akwai alamun haka. Na farko kenan. Na biyu, akwai waɗanda suka fito kamar inda na taɓa jin kamar Sheikh Abul Fatai ya taɓa fitowa yake cewa akwai wanda suka ji an ce ya an ba da umarnin a saki Sani Khalifa a fadar gwamnati, an ce ba za a sake shi ba. Wasu ma har sun kama suna suka yi ta rubuce-rubuce suka ce Nuhu Ribadu ne. Kuma dama Nuhu Ribadu ya yi ƙaurin suna cikin irin waɗannan abubuwan da zarge-zargen da ake masa. Wannan zargi ne dai a taƙaice. To sai kuma daga cikin rubutun sai kun ji ya ce da kuma wasu daga cikinmu. To a nan shi ma akwai alamar question mark. Akwai wasu wanda suke da takun saƙa da Sheikh Sani Khalifa saboda yana kan muƙami da sauran wasu buƙatu dai nasu wanda suke ganin kamar ba sa biya. Ƙila ta iya yiwuwa ta nan ma a samu wani tasgaro. To amma babu shakka daga gwamnati kam kar kai mamaki idan aka ce akwai wasu masu interest da Sani Khalifa, duk da kamar yadda muka ce ba wai ya cika shiga sabgar mutane ba ne da sauransu, ba ya shiga cikin wasu al'amura na mutane sosai. Amma dai zahirin abun ba mamaki ba ne a ce akwai wasu a gwamnati wanda suke wato ƙoƙari ko kuma suke ƙoƙarin haramta masa fita daga cikin ko kuma fita daga wato wannan kurkuku. To abin da nake so in ce na ƙarshe, wanda shine zargin da na yi, wanda shine zargi mafi ƙarfi da na fi, shine jarabtawa ne Allah ya kawo masa. Kuma jarabtar nan an jarabci su 'yan ƙungiyar Fitiyanu ne kamar yadda na sha faɗi. Shai shugaban su na Fitiyanu, wannan dattijo na manta sunan shi, wanda ya fito yake faɗin jawabi a ƙarƙashin lokacin da ya nuna fusatarsa da fushinsa akan al'amarin riƙe Sani Khalifa da ake ci gaba da yi. Ya ce Kashim Shettima, zan ta maimaita wannan magana har sai mutane sun ji shi. Ya ce Kashim Shettima ya zo ya gaya mishi cewa yana so su zaɓi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To amma fa ya ce a zuciyarsa ya gaya masa cewa, kuma bayan a zuciyarsa ya ji bai gamsu da Bola Ahmed Tinubu ba, kuma ya gaya ma Kashim Shettima cewa ni fa ba da dan kai ba Da ba zan zaɓi Kashim Shettima ba, ai wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba, saboda me? Saboda gaba ɗaya bai yi min ba. To a nan nake so mutane su gane. Sai ce amma daga ciki sai ce amma sai na ce mashi saboda kai za mu yi shi, kuma zan je in tattauna da sauran al'umma na, kuma za mu yi shawara abin da muka yi za mu faɗi. To a nan na faɗi cewa tun da ko haka ne, ba maslahar al'umma ba ne ta sa aka zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Shi fa a zuciyarsa ya ce ya tabbatar da bai gamsu da Sheikh Bola, wato da shi Bola Ahmed Tinubu ba. Amma me yasa bai zaɓe shi ba? Wato za su zaɓe shi saboda Kashim Shettima. Wato suna da alaƙa da Kashim Shettima, alaƙa ta kuɗi ne, kasuwanci ne, alaƙa ce ta malinta ko wani abu makamantan haka, Allahu a'lam, bai dai bayyana ba. Amma dai abin da ya bayyana a zahiri shine ya ce suna da alaƙa kamar yadda ya faɗi. A nan nake cewa mutane malamai da yawa su gwargwadon alaƙarsu da ɗan siyasa, gwargwadon yadda zai zo da alfarma a ansa don biyan buƙatarsa, gwargwadon yadda za a ce yana da kirki, yana da mutunci. Kaga wannan illa ne cikin al'ummarmu. Kuma illar.